A jaye ledar ko labulan a ce an yi ma wani gunki. Sun halaka ka, sun halaka ka. Asalin wa a fara shirka a duniya gunki ne. Wannan mutum statue ɗin nan, mutum mutumin nan, shi wane dalilin samun shirka a duniya. Shi yasa musulunci bai da shi ba. Hoto wannan, hoto wannan, in ba haja ba, buƙata wadda take abun lura ko kuma lalura, bai halatta kai hoto. Ni za ka yi shi? Me fa'idar shi? A da da ake ce ma mutane hoto na iya sa shirka, sai ya zama kamar ba su nan ga fahimta, suna mamaki. Amma ina ganin ai yanzu ba mai musu kan wannan. Yanzu ga shehunnai nan da malamai, kuna gani waɗansu suna yawo, kaga mutum rataye da hoton wani malami, ko ga mutum misali ya durƙusa yana ma hoton wani malami sujada. A masallatayya a ƙasar nan akwai masallatai da alƙiblar liman hoton shehi ne a kanta. A cikin masallaci aka shi rataye hoton wani shehi. Mi wannan yake nufi? An fahimci wannan? Kaga wannan duk me shi ke buɗe ƙofar shirka. Yanzu a gaban liman dab an sa hoto. To me wannan yake nufi? Ha? Me yake nufi? A kwana a tashi za ka yi hoton nan sujada. Su Abu Jahal ma da irin haka suka fara. Ce ai babi ne na girmamawa, babi ne na karramawa. Shi yasa Annabi ya ba Ali bin Abi Talib wannan aiki, ce zagaya duk inda ya ga wani hoto ko ya ga wani mutum mutumi ko wani zane na abu mai rai, kawai ya share shi. Saboda musulunci bai da wannan khurafa din ba, waɗannan ababe wanda suke munkarai, wanda suke iya kawo ɓanna a doron ƙasa. An fahimci wannan?